Kashe bawa Ali Aqilu radiyallahu anhu ya kashe bawa da ɗan uwansa, ya kashe bawa da ɗan uwansa ya kashe. Sai na Abubakar ya san manzon Allah bil mu'mina ra'ufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ce ya Rasulillahi, yan uwanka ne, a karɓi malaman su koyar da yaran mu karatu, a karɓi kuɗi daga cikin wa'anda ba su da kuɗi, wato kuɗi suke da kuɗi su fanci kansu, a bawa mutanenmu ba mu da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sai na Abubakar wato yabo kan cewa al'umman nan ba wanda ya fi shi tausayi. Aka zo aika haka, Allah ya saukar da afallahu anka lima azinta lahu. An yi haka Allah ga wata wala. To kaga ashe sai na Abubakar yana karkata ga zuciyar da manzan Allah mai fita so ya zaɓa. To irin wannan ɗabi'a ita muke fata da mu da 'ya'yanmu da matasa mu ƙaunaci manzan Allah fiye da kowa. Wa'incan saura guda biyu, a na haibal mar'a wala hibbu illa billah, ya kamata ku san shi. A wallahi da kanan dace mutum ya fito ya ga manzan Allah magana, ba ya fito ya yi sallar juma'a ba, wallahi ya zauna a ƙofar gidansa ma bai isa ba. Shekara 50 da ta wuce. To kanan ce yanzu mu ma ga mu nan da ga mu nan, ba ziga ba ne, ba kuma wato wanke ta mutunci ba ne, amma wallahi da za mu tsaya tsayin daka a waɗannan mutanen a ce za a yaƙe su, wallahi ban na gani zan raka ku. Domin me? In yi koyi da shugabana Abdullahi bin Ummul Maktum. Abdullahi bin Ummul Maktum Allah ya sa dalilul basari ne, amma in za a je yaƙi sai ya fita tare da sahabbai. Suka ji masa kai zama kamar ya ce zan ƙara muku yawa, in ku 1000 ne za a ce 1001. Kuma su ban san ban na gani ba, amma ni ku ne kuka san ban na ganin. Sai ya ɗauki tutan manzan Allah ya ɗaga ya riƙe a hannunsa don ya ƙara musulmi kwarjini. To wallahi da jarumai irin na da na Kano, ba ɗan sanda ba, wallahi in mutum zai yi kaki ya tofar da tanka, to wallahi zan goyi da bayan ku mu je. Sahabbai mai suka yi? Sun ba da numfashinsu, sun ba da lokacinsu don mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zama to ba ɗaya daga cikinsu wanda manzan Allah zai ban Madina yana zaune in ba manzan Allah ba ne masa izini, in ba mai imani ne ba munafiki ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dawo da kanmu irin wannan soyayya. Duk wanda muka ji ya faɗa manzan Allah maganar raini, dan Allah dan annabi ba dan ni ba, abin da yake nema ɗaukaka, to ku fara ganin bai da ɗaukaka, ku daina zuwa masallacin da yake sallah, ku daina girmama shi. A mu koma ta mai ahlari aƙalla illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranu. Wannan magana da zan bata nan na fata an ɗauka. Magana ta biyu, su fa waɗannan mutane tunda suka yi yaƙi da Allah, to kullum sai kuskuren su ya bayyana. Allah ne ya ce mana adali wali faqad azantu bil harb. To ina wanda yake taba manzon Allah? Dan haka in banda kuskure, in banda Allah na tabar da su, ya zaka ce mashayin giya mazinaci ya fi wanda yake ibada? Allah kuma da kansa yake cewa afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawu. Yanzu da fasiki da mu'minin da bai ya saba Allah sai daidai, Allah ya ce ba za su daidaita ba. To waye karyata kenan? Da ya ce fasiki ya fi mumini, waye gaskata, waye karyata? Kaga ashe kike da yake yake da Allah, ba da mu yake ba, Allah ne ya yaƙe shi. Kamar yau kwana 5 kenan ko 6, zan ga muku wani sirri na ba ka to nake sauraron karatu da gaskiya, saboda irin wannan tsautsayi sai kai ni cikin dare, ina sai in san dare yayi, akwai irin yan waɗansu abubuwa da ke gudanarwa a rediyon Arewa, ga fili ga mai doki suke ce musu menene dai, tsakar dare suke fara shi ƙarfe 1:30. Ina buɗewa dan na kwanta da wuri, sai na samu wata tasa ta ca wancan tsohon alkalin nan na Kaduna ya zuba ga ƙaryarsa yadda yake so. Allah ya ƙure shi nan take. Abin da ya faɗa, wai ya ce shi Abdulkadir radiyallahu anhu yana cewa rubulu dukkan fi samawati wal ardi dukkan Wato ganguna na ko tambura na an kaɗa su a sama da ƙasa. Abinda shi Abdulkadir yake nuna shi mashahuri ne a sama da an ƙasa an san shi. Idan mumin ya zo mutuwa, mai mala'iku suke ce mata? Na hana auliya a kun fil hayatin duniya fil akhirah. A nan duniya muna tare da ku, a lahira muna tare da ku. Abinda shi Abdulkadir yake nufi kenan, da mala'iku da ɗan adam duk sun san shi. To sai ya ce cewa wai abin nan ganguna aka kaɗa shi bandirin Shehu Abdulkadir kenan. Kuma ya ce Shehu Abdulkadir, wannan ita ce ƙarya, wai Shehu Abdulkadir ya ce wanda ya kaɗa bandiri a masallaci a kashe shi. Kaga wani nan da nan sai wani mutum ya wuce algafata malam a wani littafin, wallahi sai kasa amsawa, sai ya wuce da karatu. To kaga ƙarya ce kawai zunzurutu, bai san ma yaushe aka samu bandiri ba. Gashi ina malam Imam yana zaune, an samu bandiri ne a hannun Abdulsalam Lasamar. Tsakanin Abdulsalam Lasamar da Shehu Abdulkadir shekaru ne da dama, ya fi shekara 800. Saboda haka ga ba sa jin kunyar ƙarya. Idan mutum ba iya jin kunyar ƙarya, dan Allah ya zai ce abin da Allah ce wala taqrabun zina. Duk abin da zai jawo maka sha'awar zina maka ka kusance shi, ya daidaita shi da muminin da baya zina. Kaga wannan ƙarya yawa Allah, sai mu bar shi shi da ubangijinsa, kuma yana nan zai haɗu da Ubangiji. Na uku, maulidin manzan Allah, kamar yadda na sha faɗa a nan ƙofar gidan, a yanzu in yana zama wajibi ya zama wajibi, domin duk wani abu da aka kawo ake nuna wannan abun yana da wata daraja, to mu mu nuna wannan abun bai kai darajar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ana da wata ranaku na banza, har akwai wani wai ranar abota, akwai wata ranar iyaye, akwai ranar kiwon lafiya, akwai ranar majalisar ɗinkin duniya. Don Allah, a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na muminai, a matsayinmu na mabiya annabawa, su waye mabiya annabawa? Me haka ya fara da ya tambaya Abu Sufyan, shin wasun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sarakuna ne da masu kuɗi? Abu Sufyan ya ce a talaka ne. Yake hum atba'ur rusuli. Na haka nace mana mabiya annabawa mu talakawa. Dan Allah ne majalisar duniya ta tsinana mana, mai ta amfana mana, mai ta jawo mana? Duk wanda ake kashewa yau a duniya na musulmi da sanin majalisar ɗinkin duniya. Ka shina ko baka shina ba, ba a Gaza ba, ba a Falastini ba, hatta rigimar nan ta Najeriya da hannun Turawa a ciki. Saboda haka mai suka tsina na mana? Amma suna da rana. To amma mu sai mu ware, ba za mu ware ranar da Allah yake faɗi ba, wa rafa'ana laka zikraka. Sunan wa ake ɗaukakawa? Ko da ka ambaci wani shehu, ko da ka ambaci wani sahabi, ko da ka ambaci wani malaminka, dan me ka bashi daraja? Saboda manzan Allah. Saboda haka ashe duk wato manzan Allah ake so ake yaban wa'anda suke tare da shi. Mai manzan Allah yawa duniya, duk mutumin da yake tarihi manzan Allah ko ba cewa ya abu Allah da ma'aikin Allah ba, wanda Allah halitta da fitira kyakkyawa, to zai ba manzan Allah. Domin da Abu Sufyan ya tambayi Herakala, tambayi Abu Sufyan da me yake umartar ku, ya ce na umartar mu da sadar da zumunci da gaskiya da amana. Dan Allah, yau mai muka rasa a wajen shugabanni, mai muka rasa a wajen 'yan kasuwa, mai muka rasa a wajen malamai, mai muka rasa a junanmu? Amana da gaskiya. Wallahi waɗannan guda biyu da za su dawo mana sai duniya ta zauna lafiya. To wanda ya koya maka yadda za ka riƙe amana, wanda ya koya maka yadda za ka yi gaskiya, wanda ya koya maka yadda za ka yi zumunci, ba za ka zauna ka yabe shi ba. Allah na ce mana wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Ni ba ce da Allah ya mana da mun duniya tana wargaje, manzo Allah ya haɗa kanta. Duniya tana shaye-shayen giya, manzo Allah ya hana ta. Duniya ga ta nan dai barkatai ana bautawa gumaka, manzo Allah ya sa aka bautawa Allah. Dan haka maulidi a yanzu ni a fahimta ta, kamar yadda malamai suka faɗa a cikin fadlillahi ɗin nan wa rahmatu fa lidhalika falyafrahu, suka ce an wajibi ne yanzu mai murna da manzon Allah sallallahu Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk wanda bai ya san a ga girman manzon Allah ko a san darajar manzon Allah, to shi maulidi yake damuwa, kuma shi zai mutu da bakin cikinsa. Wanda yake zaton Allah ba zai taimaki manzon Allah ba, To ya sa mu igiya ya kulle kansa a sama, sannan ya tsinke igiyar ya faɗo ya mutu ya farka ya ga shin fushinsa da ƙaunar da Allah yake manzo Allah ya amfana da komai. Ma'ana zai ga abin da bai ya so sai dai ya halaka. Manzon Allah yana ci gaba da ɗaukar nurin lahi da nurin da buwata yazdad, kullum hasken manzon Allah ɗaukakar sa karuwa take. Abin mamaki da daraja hijirin su tana ma yanzu maulidin manzon Allah yake, ba ma ƙasashen musulmai ba. To kamar da na gaya mana, wannan abu da suke yi Allah ne yake yaƙansu, Ubangiji kuma ya ci gaba, zai ci gaba da yaƙansu. In Allah ya sa 'yan boko 'yan uwansu da gwamnatoci sun kusantar da su, su ne malimamai, su ake ba wa zakka, su ake ba wa mukamai. Kan mu damu, Allah na gaya mana kan kai zaton abin da muke kafa kafirai na yawan 'ya'ya da yawan dukiya, muna musu ne muna nufin alheri a gare su. A'a, muna jarraba su ne har su mutu suna musu. Da haka shekarun duniya a wajen Allah ba wani abu ba ne. Duniya ba ta kai girman fuffuken sauro ba a wajen Allah. Wani tabbata yanzu da za a ba wa saurayi mafi ƙarfi cike da wato
Kai ka aiko ɗazu?
A cewa leda ce, Malam Audu na ce ban leda.
Mota guda.
Leda ta
Ko ta tebur uku ko huɗu zai ɗaga.
Shafa
To wanda ba ta kai darajar fuffuke ɗaya ba, dan Allah ya ba da jin daɗi a cikin ta ga wanda yake cikin manzon Allah ba
Yayin ma ka ba shi ne an maida ba matsala.
Ba wanda zai shiga aljanna sai masoyin manzon Allah. Man ahabbani kana ma'i fil janna. Wanda yake so na yana tare da ni aljanna, wanda yake kin sa fa kaga baya tare da shi a aljanna, yana wuta. Da haka Allah ya kara mana san manzon Allah. Allah ba mu iko koyi da iyayenmu. Allah ya sa mu yi riko da kyakkyawan abu da suka ban mu a kai. Wannan sunna kyakkyawa da Allah ya sa suka sunnanta mana a kai, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya faranta wanda suke farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nisantar da mu daga sharrin wanda yake bakin ciki da abin da aka jingina shi ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kada mu yawaita da so tunani na yanzu da abin da na fara faɗa a galiban na ce dama ana son waduha a cikin ta akwai nau'i na maulidi, a tuna maka ni'ima kuma a faɗakar da kai da abin da za ka yi gaba. Haka nan kuma ayin ƙarshe da ta zaukata da ƙaraja ko rasulun a cikin suratul Tauba tana nuna mana mu kula da girman manzon Allah. Manzon Allah ya zama mana ra'uf, ya zama mana rahim, ya zama mana haris, yana son wato yana son mu da alkhairi, yana mana rangwami, yana jin kanmu, kuma duk abin da ya taɓa mu manzon Allah yana damunsa. To ko shugaba ka samu na siyasa yana jin tausayin ka in masifa ta same ka, zai maka rangwame in yayi kuskure, zai ji kanka ya taimaka maka. Da haka za ka so shi ko za ka ƙi shi. To ballanta na wanda Allah ya ba da shi ya da kafiri da mumini da mutum da aljanna cikin rahamarsa. Allah ka yi salati, ka yi aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adadin wa'anda suke maulidi da gare shi, ka yi tsira da aminci ga manzon Allah adadin wa'anda suke kin maulidin manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri, Allah ya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama adadin masu maulidi. Allah ya salati ga masu ga manzo Allah sallallahu adadin wanda ba sa so a yi maulidi. Eh, har adadin su duk a yi manzo Allah salati. Kafin ba babban limamin mu Shemala Abubakar, limamin na masallacin mu na Fage, ina maraba da halartar babban aminin shehi, masoyin shehi kuma dan uwa Sheikh Dr. Abubakar Nasiri, da kuma halartar babban malami Sheikh Man Nazifi Alkarmawi da suka halarto a lokacin da Sheikh Manfaro da yake wannan jawabi. Muna musu musan da zuwa, muna musu maraba wannan farfajiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka maka Allah musulmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan wannan yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, musamman khalifa da darakta, mai girma darakta da manyan malamai da irin su manyan masu ba da gudunmuwa irin su Alhaji Umar Mai Salula da sauran dai ɗan uwa da Sheikh Malam Fadlu da sauran masu unguwanni Da manyan malamai da 'yan uwa na almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ni tambaya nake, shin menene makasudi da yin shi wannan taro na maulidi? Me makasudi? Murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine makasudi, da kuma bayani na darajoji da girma da ɗaukaka da zaɓi da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa, su ne ake ambata ko? To wannan inda shi ne, ai ba yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara ba, ba kuma yau aka fara ba, ba fararen abu ne wanda aka fara shi a yau ba ko jiya ko shekaran jiya, daɗaɗɗen abu ne. Kafin bayyana ko buruzi na shi shakhsiya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai an yi ta albishir da shi, hatta waɗanda suke bin wasu addinai, misali Yahudawa, Nasarawa, sun yi ta albishir da bayyanar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan duniya, har ma suke ma waɗansu ƙabilu na Larabawa cewa da yake suna yaƙi tsakaninsu, suke cewa akwai wani annabi da zai zo ƙarshen zamani, in ya zo za mu zama mu ne mabiyansa, kuma za mu goyi bayansa mu yaƙe ku don mu yi nasara. Kuma in wani abu ya same su kan ce Allah don annabin da za ka aiko farkon ƙarshen zamani, Allah ka ba mu nasara, kuma sai Allah ya ba su tun kafin annabi ya bayyana a wannan duniya sallallahu alaihi wasallam. Sannan su sahabbai da ake cewa wai ba su yi taron maulidi ba, abin mamaki ne ƙwarai da gaske cewa sahabbai ba su yi wai taron maulidi ba. Mutumin da ya fito don ya kare wannan matsayin annabi, ya zo ya ja bata da 'ya'yansa da magabatansa don ya kare wannan mansibi ko kuma wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ba da jininsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da lokacinsa, duk don ya kare wannan martaba ta annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce wai bai yi maulidi ba, bai yi taron maulidi ba. Wannan abin mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ne sha faɗa ya fito ya iske wasu daga sahabbai suna hira. Annabi ya tambaye su me kuke yi, suka ce mun zauna ne muna tattaunawa akan ni'ima da Allah ya mana ta musulunci, muna gode masa, kuma da ni'imar da Allah ya yi mana da kai, da ya ba mu kai, shi yasa muke tattaunawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsar da su har sau biyu ko sau uku, ba abin da ya zauna ku sai wannan shi suka gama sai suka ce abin da ya zaunar da ku kenan. Sai annabi ya ce ba ina rantsar da ku ba ne don ina tuhuma, a'a na rantsar da ku ne don in gaya muku wani albishir. Jibrilu Allah ya aiko shi ya gaya masa cewa a gaya muku cewa Allah yana son ku, Allah ya so ku saboda wannan abin da kuke yi, saboda murna da addinin musulunci da murna da kuma wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina so in tafi ne a gurguje. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna darajar annabi sallallahu alaihi wasallama kansa, shi yasa aka yi Isra'i da shi zuwa Baitul Muqaddas, Don ya nuna girman annabi, ya tara masa arwahu na annabawa, tara su, kuma ya zama shine limaminsu, ya yi musu limanci a wannan guri. Sannan kuma ya ɗauke shi zuwa mi'raj, zuwa Sidratul Muntaha. Bayan ya keta sammai, ana nuna masammai ɗin nan girman annabi da darajar annabi, har kai Sidratul Muntaha tare da shi kansa abokin tafiya Jibril alaihi assalam. Aka je dan a nuna masu kansu mala'iku waye, wane ne wannan shugaba, menene darajarsa, wane menene matsayinsa. Ai da aka je inda za a je, an dakatar da Jibril. Da aka dakatar da Jibril, yana ji yana gani, shi shugaban mala'iku ne, amma da ya zo wani matsayin sai aka ce nan ne matsayin, sai ya tsaya a nan. Ba kowa wanda zai ma annabi jagora sai mai abun. Shi ne sai aka aiko masa da rafraf taka, ya tafi munajati inda ba wanda ya taba zuwa, mala'ikun ma ba san yadda aka yi ba. Ya je Baitul Mamur, wasu malamai sun ce ya shugabanci mala'iku har Allah ya dawo da shi. Wannan duk girmamawa ce Allah ya masa ko kuwa a'a? Ko kuma yana bayyana bayani na girman annabi ko kuwa a'a? A yana bayyana mana darajar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan abinda yake faruwa na mutanen da suke ganin bai dace a yi waɗannan taruka ba, abinda ba su sani ba, shi sha'anin addinin musulunci, a duk lokacin da kace za ka yaƙe shi, to a lokacin yake kambama, a lokacin yake burin ƙasa, a lokacin yake nuna ma cewa Allah zai bayyana shi kuma Allah zai taimake shi. A lokacin da ake yin maulidi a 'yan gidaje kaɗan a da kafin a fara yaƙarsa, 'yan gidaje ai ƙirgaggun gidaje ne ko ba su da yawa, amma da aka ce an fara wato tunkara su da wani challenging da menene da kaza kaza kaza, sai fito kamar gudan zuma, sai zama cewa gidan kowa yanzu ana maulidi, ƙasashen Turai ana maulidi, ƙasashen Larabawa ana yin maulidi, gidan kowa. Saboda mi? Saboda an wato kamar tsokano shi aka yi, ana cewa ba a so, Allah kuma yana cewa shi yake so a yi. Haka Allah yake ba shi goyon baya ana yi. Abin da nake so in kawo na ƙarshe shine, bari in gaya muku wani abu. Wallahi wanda duk ice ba zai zo taron maulidi ba, kowaye shi, komai kafircinsa, komai munafuncinsa, komai tsiyarsa, wallahi sai ya je taron da za a yi babban maulidi na annabi. Ko yana so ko ba ya so, sai ya je, sai ya je, sai ya je inda zai ga ana girmama annabi fiye da duk yanda ake zato. Zai zo ya ga girman annabi. Ai muna faɗa ne a karance ake faɗa darajar annabi ko? Za a je inda za a bayyana girman annabi a aikace. Wallahi kowa sai ya je, kowa sai ya je. A wannan rana ne za a ga girman annabi a aikace. Ranar da za a zo a zauna, turmutsutsun mutane, masifa ta ishi kowa. A ce ba ma ɗan adam ba, rana ma sai ta zo wannan wurin taron. Aljani sai ya zo, kai mala'iku sai sun zo a wajen wannan taron da za a yi na maulidin annabi babba na ƙarshe. A wannan taron kai al'arshi mai girma sai ya sauko. Ikon Allah subhanahu wataala sai ya bayyana gurin. Kowa sai ya zo wannan wuri inda za a zo. Shi yasa nake wani salati nake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin shafi'i shafi'ina Shafi'i shafi'ina, shi mai ceton masu ceton nema. Za a zo kowa abubuwa sun yi tsauri, a je wajen manya-manyan shugabannin tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, ana neman taimako. Ba wanda zai iya ba da wani taimako ko wata gudunmawa a wannan guri, sai dai ya tura gaba, sai da aka je wajen shugaban wanda ake son a nuna girmansa. Shi ake so a nuna girmansa a gurin. A nan ne za a ga girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace. A aikace in an je sai ya ce ni ne daraja ta ce wannan ana lara. A nan ne za a ga yanda wato ladabin wato shugaba da ga mahalicinsa, a ga kuma yanda yake mahalicinsa kirari, a ga yanda yake masa fadanci, durkusa. Allah ya ce da shi daga kanka, daga kanka. Wancan duk na ƙetare wajen da cewa odono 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 can wajen mi'raji da sauransu, duk ban ina so in tafi ne a gurguje. To a ce da shi daga kanka, roƙi abin da kake so a baka. Ya ce al'ummata. Roƙi ya ƙara, ka roƙa duk abin da ake so ka roƙa a yi ma, a yi masa. Ba zai gushe ba yana ceto, ba zai bar kowa sai wanda Alkur'ani ya ɗaure cikin wuta. Saboda Allah na ce roƙi a baka, tambayi abin da kake so a baka, ce kaza, tambayi abin da kake so ya baka, ya ce kaza. Allah ya sa ya ce da ni Abubakar zo nan, ni ne na farko. Ni da malam Amru. Allah ya sa ya gaya maka. Allah ya sa ya ce ga Abubakar can da tare da yawan zunubinsa Allah kai mai sutura. Allah ya sa ya ce da ni haka. Allah ya sa ya gaya maka, ya ce da ni ya Abubakar mai yawan zunubin nan, mai yawan laifin nan, Allah kai mai sutura. Tsere da shi. Allah ya ce an baka. Allah ya yi man haka. Allah ya yi mana baki ɗaya. Kowa ya amsa yanzu ko? To a wannan gurin, a nan ne za a ga wato a aikace girma da ɗaukaka da daraja da Allah ya ba Annabi, kuma ya tara masa na farko da na ƙarshe. Ba mutum ba, ba aljan ba, ba mala'ika ba, har dabbobi da tsuntsaye, ba abin da ba zai tara masa ba a lokacin, don ya nuna masa girma, ya nuna ma al'umma, ya nuna ma duniya, ko kuma halittu baki ɗayansa daraja da martaba ta wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ki zuwa maulidi a nan, ka je Allah ce ba ba girman sa ake nuna ba? A nan ba girma ake nuna ma Annabi? Daraja ake ba can ma za a nuna girman sa fiye da kowa, ba wanda ya taɓa nuna girman sa kamar wannan lokaci. Kuma dole ka je ka gani, ko kana so ko ba ka so, dole sai ka je. Ko mahaukaci ne, sai ka je wannan taro. To me ake jira ke? Me za ka yi ma Annabi? Dan ka zo taron maulidi ko baka zo ba, me ka rage shi? Kai ka sani, wa ka cuta? In ka ce kada a yi, za a fasa ne? Za a fasa? Wa zai fasa? Wa ma zai saurare ka? Ba wanda zai saurare ka. In ka ce kada a yi maulidin Annabi, ba wanda zai saurare ka. In ka ce ba za ka je ba, ba ka cuci kowa ba. Ba wanda ka cuta. Ka cuci kanka da kanka, amma ba ka cuci kowa ba. Ba wanda ka cuta, ka cuci kanka kai kadai. Ka je ga ka ga duniyar nan. Ai ba maulidin ne ake ƙi ba. A ina ga ai wata ran wata mata ta yi maulidi a Abuja ko? Ta yi maulidi a Abuja?
Wata mata ce ta yi maulidi a Abuja ko? Da yake akwai ɗan abun an je? An je? Su waye suka je? Su ne suka je? Me ya kai su? Sai kaga abin nasu akwai magana tun da sama ai maulidin aka ce. Amma kuma yanzu duk da haka in aka ce zai wani mutum zai yi taro na birthday, wai shugaba yanzu malam ce zai yi birthday, ba wanda zai abin nan. Wani mai abin nan can mai dan jan kunne ya ce zai yi birthday, za gidansa ya cika da birthday, shi za a je a yi maulidinsa, amma kada a je a yi na annabi. Wannan kaga ko hankali ma ba zai yadda da tunanin ma hankali in ka ɗauka ba ma na ilimi ba, ai za ka ga akwai abin nan ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Abin da nake fata, duk wannan abubuwa da aka faɗa Allah ya tabbatar mana da alheri a ciki. Wannan kamar yadda malam ya faɗa a nan cewa shi alkur'ani kansa kaza kaza kaza, ina ganin na faɗi haka a masallaci a huɗu ta ran juma'a, sannan kuma na faɗa a gidan mai girma Alhaji Umaru, na faɗi wannan. Ba ma shi wannan ba, me suke takama da shi? Buhari da Muslim ko? To ake fara abin takama da su. Wani lokaci aka yi tadawinin su? Lokacin annabi ne aka yi tadawini? Ina ce lokacin Halifa Umar ibn Abdul Aziz aka yi wannan tadawinin sa? Ba shi ne aka bada wannan ba? Shekara nawa tsakaninsa da annabi? Wajen 100 da aka je aka bada, sannan ya bada umarni a je a kwakwalo hadisai daga kirazan mazaje a fitar da shi don kada a rasa ilimi. Ana ai manufa ce mai kyau babba kuma wajibi a yi ta. Amma ba lokacin annabi aka yi shi ba, ba lokacin da shi yana cikin, ba wani lokacin da ba na annabi kamar da nake faɗa. A yanzu ma lokacin annabi, a yanzu ma zamanin annabi. Amma saboda ba a ganin kamar yadda ake ganin abin nan haka, amma koyaushe ana nan tare da shi, ana nan tare da shi. To in haka ne taron wato karatun da ake yi ma a daina. Yaushe aka fara university ne? Da yaushe aka fara university da can gani jami'a? Zamanin annabi ne aka fara ta, shi ya ce a yi, amma dai ya ce a nemi ilimi. Ko? Ga bisa wannan ka'ida aka zo aka gina makarantu, aka zo aka gina hatta ma jami'a ga tana ana ta yi. Ta amma dai bai ce a gina jami'a ba, bai ce kuma a tsara ta kamar yadda take yanzu ba. Sai na Abubakar bai faɗa ba, sai na Usman bai faɗa ba, sai na Ali bai faɗa. Shi ne dai mai ilimin, su ne masu ilimin ko ba su faɗa ba, amma kuma gashi ana yi. Amma me muka ce da shi? Abu ne mai kyau. Saboda mi? Saboda ilimi, ana son a raya ilimi, ana so kuma ilimi ya ci gaba. Shi yasa aka bari ba suka akan wannan. Shi yasa kuma ake ganin tara hadisin da sauransu wani abu ne wajibi. To haka abin da zai sa a zauna a tunawa mutane ko kuma a ƙara zaburar da mutane a wajen riko da sunnar annabi, riko da halayen annabi sallallahu alaihi wasallam, riko da ibadarsa, da yanda abin nan ake gaya mutane halayyar annabi da ko abin nan. Ai kaga shi wannan shine a haƙƙo da ya zama wajibi, domin duk abin da ake yi, ai duk wata ibada da zaka yi shine ka bi annabi, ko ba shi bane? Wa man yuti'ir rasula, wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ashe in baka bi shi ba fa, abinda fa ake cewa ai kenan ana, abinda ake tunatar da mutane kenan ana, biyayya ga shugaba da girmama shi da mutunta shi da kare shi da kaza da kaza da kaza da kaza kaza. Wannan na gama da wannan, ina ga abin da zan iya faɗa kenan ana. Yana kuma magana ta ƙarshe, ina kira ga likitoci. Akwai mutane da yawa suna kwance a asibitoci daban-daban.
Likitoci masu yin allura ba su ne likitocinsu ba, wanda ke ɗan auna su ba shi ne likitansu ba. Akwai likitocin suna cikin gidaje a zaune, suna da likitoci da yawa a zaune. Ina ba su shawara su je su yi wannan allurar. Ina tabbatar ma akwai mutum da yawa idan ka je ka duba shi, ka ɗauka ɗan dankin nan na 500 500 ɗin nan gida 100 ka miƙa masa, Allah zai tashi. Ku ne likitocin, to ku je ku yi wannan aiki, ku yi dan Allah, ku je ku ceci al'ummar annabi. Waɗansu yunwa ce ta kwantar da su, waɗansu kawai tashin hankali ne ya kwantar da su, babu yadda za su yi. Rashin yadda za a yi ne ya kwantar da mutum, ya rasa inda zai sa kansa. Amma da za ka je ka ɗauki wannan ɗan wannan guda 500 na guda 100 ko nawa ne? 50,000. Da za ka je ka ajiye masa, in ka dawo gobe za ka iske an sallame shi, ka yi masa allura. To yana kira ga waɗannan likitoci, kun san kanku, ku je asibitoci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Wannan rashin lafiya Allah ka yaye mana ita. Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina farin cikin gabatar da abin magana zuwa kamar yadda na faɗa, babban masoyi kuma amini kuma ɗan uwa na Maulana shi ma Faru, shine a Sheikh Dr. Nasi da Abubakar, don ya sa mana albarka a cikin wannan.
Jama'a mi fatiha da salatul fatiha. Allah ji kan malam Fadlu.
Amin.
Allah ya masa rahama. Allah ya taimaka min halifansa.
Dole kuma ya tara guri ya bani. Har ga Allah na ba dama ka samu. Duka an fada. Muna ga wani gyara. Shi zan ma magana za ka tura wannan kuɗi.
Shi da magabatan duka Allah ya masa rahama. Allah ya sada su da annabi. Wannan abubuwa da suka dasa a nan, Allah ya sa suna can suna roron abinsu. Allah ya sa suna can suna rora, suna amfanuwa da shi. Allah ya sa wannan alheri ya same su, ya lulluɓe su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Saka da alheri. Allah ya kuma fadl, Allah saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya kai ka gida lafiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manya-manyan shehanai da halifofi da sauran manya-manyan limamai da 'yan uwa masoya mahalarta wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai na samu malamai suna magana musamman akan muhimmancin maulidi da kuma magana akan abubuwan da waɗansu suke kallon maulidin da shi, suna kawo mana hujjoji. To da can ana ganin kamar wannan ma lokacin ya wuce na irin waɗannan maganganun, amma saboda kasancewar wannan social media da ake da ita da yawa, da ake ta yawan kawo hari, kuma akan iya ribace wasu waɗanda watakila ba su fahimci abin ba da wannan maganganu, watakila shi yasa ake ta dawo da maganganun. Amma muhimmin abin da ya fi kamata ga ma'abota zaman maulidi irin wannan shine ya zama mu shayar da kanmu da junanmu soyayya ta annabi, abin da zai haɓaka soyayyar mu ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma watakila kamar yadda na faɗa, yawan maganganun da ake yawan yi wanda har yanzu ba a bari ba, shi yasa su ma daga cikin yan uwa malamai suke ganin dan kada ya zama wasu ba su fahimci yadda abin yake ba, su bi wani tsari daban, shi yasa suke yawan maimaita. Amma har masu cewa ɗin ma idan soyayyar annabi ce muke takama, ai ba sai a maulidi ya kamata, sai wata maulidi ya kama kenan muke son annabi, ina sauran watannin, ina sauran lokatan?
To wannan duk ba abin a lura da irin wannan maganganun ba ne, domin kai ka san waye kai kuma ka san me kake yi. Lallai kan a watan maulidi muna samun kanmu a irin wannan mazaunan, amma ba shi ne yake nuna sannan muke son annabi ba. Kowa a inda yake yana abin da yake yi a duk tsawon shekarun nan, wanda Allah ya sani cewa tare da soyayya annabi muke kwana, da ita muke tashi, da muke fata mu mutu. Amma wannan taron maulidi a wata in ya zo muna yi ne don ya zama da kai daban kake, ni daban nake, duk kowa a inda yake yana abin da yake. To saboda tarihi da lokacin da annabi ya sauka, sai mu haɗu gaba ɗayanmu masoya annabi, da wancan da wancan da na can da na can, a haɗu kuma a bayyana, a ƙara wa juna sani akan wannan soyayyar. Ba wai sannan muke yi ba, a'a, akan tafarkin da muke kan kenan. Illa irin wannan lokacin muna ƙara haɗa kanmu ne, muna ƙara gaya wa kanmu annabi Muhammadu sallama dan soyayya tamu ta haɓaka, domin saboda yadda wannan yake a cikin annabin ba haka wannan yake ba, yadda wannan ya tafi wannan bai tafi haka ba. To don haka na gaba ya jawo na baya. Saboda shi zance akan annabi sallama ba magana ce akan wai ilimi, wai sai ka karar da mutane wani abin da jama'a ba su sani ba akan annabi, ba haka ba ne ba. Magana ta maulidi shine ya zama abin da nake so ne zo ka ta gaya min shi kawai, ko na san shi gaya min shi. An gane? Daga wannan wata yana zakarar da mu ƙarin soyayya mu, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ya man yuzakkirini bi ahadi ahibbati dabal hadisu alaihi mu waya ɗibu, ya mai tuna min ambatan abin da nake so, kai wallahi zancenka da daɗi, yana daɗi zancenka. Yace a idil kalama alayya fi janabatihi innal kalama anil habibi habibu. Dan Allah ƙara maimaita ma mai kace akan Annabi Muhammadu, in ka faɗa ƙara maimaitawa ma. Innal kalama anil habibi habibu, wallahi zance akan masoyi abin so ne. Shi sa Shehul Islam radiyallahu anhu kake daina ta cewa alaihi salatu lahi summa salamuhu, alaihi salatu tai, kamar wani ya ce to shehi ai kayi ɗaya salatin yayi, ya ce a ukan ridu taslimal habibi talazzuza, maimaitawa nake kai jin daɗi nake ban nan ta maimaitawa. Saboda haka a maulidi in ka zo ka faɗi abin da aka sani, abin da ba a sani ba ne duk faɗi, haka muke so, muna son mu ji abin da dai za a faɗa akan masoyi. Haka wannan taro da muke yi muna ƙara maimaitawa kanmu ne, muna ƙara tajiri, domin ita soyayya ɗan uwa kogi ce, kamar kogi ce. Illa iyaka ma a nan ne nake son a ga cewa kada kawai dan an yi tarayya gaba ɗaya mu kyala ma mai wancan magana, mu dawo kanmu mu kanmu mu da muke ganin mu masoya ne. To a soyayya a ina muke? A wane wuri kake a cikin soyayyar annabi? Soyayyar annabi kogi ce. Wani kwata-kwata ma bai san da kogin ba, bai zo wurinsa ba, kaji wannan. Wani ya zo bakin kogin amma ko kafarsa bai sa cikin kogin ba, kaji wannan. Wani ya saka kafa a cikin kogin, iya yan guyoyinsa ko ƙaurinsa iyakarsa kenan, wannan kenan. Wani kuma ya fara ninkaya, ya fara tafiya daga farko-farkon kogin, ya fara nutsawa yin gaba, wannan kenan. Wani ya kai can tsakiya, wani kuma ya nutse ba a gan shi ba. Wannan soyayya annabi kenan. Abin da yasa aka yi kwatanta ta da kogi irin na Maliya, saboda kogin Maliya baka ganin nan ɗinsa, baka ganin nan ɗinsa, baka ganin gabansa, sai dai inda kake kawai, daga inda ya fara daga wurinka. To haka soyayya annabi take, ba ta da gefe, ba mai iya mata haddi ya ce ga ta ita ce kaza, iyakarta kaza, gefenta kaza, babu ta. To wanda bai zo bakin kogin nan ba kafiri kenan, kwata-kwata ma bai san da ita ba, baya yin ta, wannan kafiri kenan. Wanda ya zo bakin kogin yana kallon kogin, ya yarda akwai kogin, har ma gashi yana kallonsa, yana ba shi sha'awa. Wannan musulmin da ya zama alaƙarsa da annabi kaɗai shi kenan ya karɓi saƙo. A soyayyar yana da alaƙa da kogin, saboda da bai da ita da bai zo gindin kogin ba. Wanda ya tilmi ya kuwa fara sakawa huwansa cikin kogin, To ya ce zan yi soyayya ga wannan wanda nake na sai da na karɓi soyayyarsa ta imani, to yanzu kuma zan yi soyayya ta ƙashin kai cewa wallahi ina son sa. Ka faɗo cikin kogin soyayya kenan. Amma a ina kake? A baki baki. To me wannan shine wanda kadai sai an tuna masa da annabi sannan yake tuna annabi. Ba shi da wasu ayyuka makhasusai da ya ajiye kawai don soyayya ga annabi, bai da ita. To kana ciki amma kana gefe, baka san sirrin da halin da kogin yake ciki ba. Amma kana dai ka dan saka huwanka, da ka zo wucewa aka ce annabi Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wasallama, ka daga hannu kai wucewarka. Wanda kuma ya fara ninkaya, to a irin wannan wurin ne ake samu daga inda kake na farko ka tafi na biyu, daga na biyu ka tafi na uku. A irin wannan wurin ne, domin me? Domin za ka ji annabi yanda yake, san ka zai ƙara kumbura daga inda kake kai gaba. Haka masu ninkaya a cikin soyayyar manzon Allah su ne waɗanda kullum aikinsu kenan neman ina za su daɗu. Wannan neman daɗuwar shine ƙara ninkaya cikin wannan kogin na soyayya. A'a, sawa'un za ka je inda irin wannan wurin maulidin ne, a'a za ka tafi makaranta ne, a'a karatun sira ta annabi sallallahu alaihi wasallama ita za ka dinga karantawa. To duk wa'annan suna cikin abin da yake na linkaya a wannan kogi. To ka sani fa, amma duk yanda ka fara linkaya ka san da wasu a gabanka. To wanda yake linkaya ya tafi a cikin soyayya ta annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yana tafiya ana ganin sa. Akwai waɗansu sun nutse ba a ganin su, sun nutse gaba ɗayansu, ka sun kai matsayin khafa'a, sun ɓace. In sun buɗe ido, wanda yake cikin ruwa in ya buɗe ido me zai gani? Sai ruwa. Kunnensa me a cikin ruwa, bakinsa me in ya buɗe ruwa ya shiga. To shi bai san kowa ba sai annabi. Wannan idan zai kallo sai abin da annabi yake so a kalla, idan zai ji sai abin da annabi yake so a ji, in zai magana irin ta annabi kenan zai yi. To kaga irin maganar da shehu yake kenan a diwani, wanda ya kai irin wannan matsayin soyayya ta mamaye shi gaba ɗaya, hagunsa da damansa, gabansa da bayansa. To wannan su ne waɗanda suka yi nutso. To a masu nutsan, wani nutsan can ƙasa da wani, wani can ƙasa da wani, wani can ƙasa da wani. Idan za ka lalubo min irin su Abubakar su Aliyu a wannan kogin, a ina za ka gano su? Eh, haka ɗan uwa, soyayya jami'a suna ne jami'i. Dukkaninmu nan a kowane fage mutum yake na soyayyar annabi sunansa masoyi. Amma a ina kake, a ina nake a cikin fagen soyayya, a nan magana take. To da haka abin da nake so ga ni da sauran yan uwa shine kowa ya ɗauki hanyar ta ina ne ya zai bar inda yake zuwa gaba da inda yake a cikin soyayyar annabi. Duk maulidi in ka je niyyar ka, ka yi niyyar cewa kana son ka samu taraki na soyayya daga inda kake zuwa gaba. Kuma Allah maɗaukakin sarki, wallahi subhanallah, Allah bai bar bawa ba a cikin soyayyarsa da bawa ko soyayyar bawa da annabi, sai da ya sa maka, saka maka ma'auni a zuciyarka. Idan ka ɗaga daga nan ka taka kai taku ɗaya a soyayyar annabi ka tafi, ka san ka bar can, ka san yanzu ga inda kake. In ka ƙara gaba wallahi ka san inda kake. Ba majahul ake ba, ba a majahul ake ba. A cikin zuciyar taka Allah ya sa ma ma'auni. Yayin da kake jin daɗi a cikin san annabi na yanzu, idan daɗin ya ƙaru ka san daɗin ya fi daɗin ɗazu. Ka ta da ke kenan. Sannan a cikin biyayya annabi da tafiya cikinsa, shi ma za ka ƙara ruruwa, ka ƙaru a cikin abin da da ba ka yi, kuma ka ƙara yi. Ɗabi'o'i ne na annabi ka ƙara hawa kansu, kai ka san ka ƙara gaba a cikin tafiyarka cikin annabi. Haka waɗannan abubuwa su ne. Don haka abin fata dai shine yan uwa, ta ina ne mutum zai taraki ya tarakantar da soyayyarsa da annabi? To shi ko wannan akwai hanyoyi da yawa, amma waɗanda nake ganin masu saurin kama hannun bawa wajen su tarakinsa na soyayyar annabi, to ga su kama haka. Abu na ɗaya, niyya, azma. Kai niyyar za ka yi tafiyar tukun, saboda ɗan adam idan bai sa abu a gabansa ba baya yi. Sa niyyar cewa Ka ɗaura ɗamuya, ka yi guziri, za ka tafi nemo san manzan Allah a inda duk yake sai ka ɗauko shi, ka yunkura. To kaga duk abin da za ka yi na aiki a sannan dama ka niyyace shi, ka yi niyyar za ka yi shi. To wannan shine na farko. Abu na biyu to shine me za ka fara laluba wanda zai zama maka haske don tafiya a cikin duba ta yiwa sai da fitila, shine salatin manzan Allah. Salatin manzan Allah haske ne mai haska hanyar da za a bi a ƙara samun tausi'a ta soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin me? Domin manzan Allah da kansa shi yake roƙo kai masa, shi wanda kake so din shi yake cewa ga abin da nake so kai mun, to sai kai wani abu daban kuma ba wannan ba. Aksiru, ku yawaita salati gare ni a daren juma'a da washe garin juma'a. Shi yake cewa yana son haka. Shi sahabi ya zo ya ce ina da wuridi da nake yi nawa, amma ina sa salati a ciki naka ya Rasulullahi, nawa kake so in ɗaukan maka na lokaci a cikin auradai na ya zama shi salati gare ka ne? Ya ce abin da ka so. Ya ce in baka kashi 1/3, ya ce yadda ka so. Ya ce in baka rabi, ya ce yadda ka so. Ya ce in sa shi duk gaba ɗaya wurin na salati gare ka, ya ce yaho, yanzu a gafarta ma zunubinka, a biya bukatarka, kuma lamarinka ya cika. Me annabi ya nuna nan? Kari ne kawai cikin salati in kana son tafiya. To haka salati ga annabi lalle haske ne. Yoya ma ba zai zama haske ba? Abinda in kai ɗaya Allah zai ma goma, to wannan goman na Allah ya shigo zuciyarka, ya samu zuciyarka, ya ba zai haskaka ta ba salatin Allah. A kai dai amma ka yi shi da nutsuwa, ba salatin adadi ba kawai yar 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 ba haka ba. Yi tsayi salatin an nutse, kana nufin Allah ne yi salatin, kuma kana nufin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zuciyarka na hango girman martaba annabi Muhammadu, baki kuma na salati gare shi. Wannan shine salatin soyayya. Haka wannan kenan. Abu na gaba, bayan ka yi azama da niyya, kuma kaka kwance wannan niyyar sai ranar da ka haɗu da annabi. Kai alkawarin za ka yi duk yadda za ka yi sai ka samu martaba a cikin san annabi. Dama kai masoyin ne. Musulmi an taɓa musulmin da ba san annabi? Sai dai san nasa kamar yadda na faɗa yana can bakin kogi. To kai ka faɗo kogin, to yi ƙoƙari ka zama kana can ciki. Kuma yadda ka bayyana a duniya a cikin wannan kogin, haka za ka tashi a lahira. To ko wani ne zai samu maka san, ba kai za ka yi wa kanka soyayyan ba. Ranar alkiyama in an tashi, a wani matsayi za ka tashi? A wani matsayi ka kwanta a kabari da shi na soyayya, da shi za ka tashi. Za ka wani kurtu ne haka zai tashi wallahi ba igiya. Masoyin ne fa, amma kurtu zai tashi ba igiya. Wani ya tashi sajan yar igiyarsa biyu, wani haka, wani haka, wani haka, har a zo major general a cikin san manzan Allah. Allah ya samu ne mu kai. Ba za mu iya kaiwa da aikinmu ba, amma ana iya dan tura ka ka karasa. To Allah ya isar da mu. To da haka ƴan uwa dai ina so in nuna anan magana jajircewa a aiki na neman soyayyar shine ba kawai kai da ka zauna dirshin kawai ni masoyi bane, masoyi ne kai wani iri. Akwai malamai da yan uwa, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya raya wannan gida, ya ci gaba da raya shi. Allah ya kula da Malam Fadalu da bayansa baki daya, ya masa rahama kuma ya kula da bayansa da bayan mu baki daya. Allah kuma ya gafarta wa dukkanin shahannan mu baki daya. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan wannan tafiya, ya tabbatar da bayan mu da bayan bayan mu akan ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ban mu da soyayyar ma'aiki, Allah ya saka da alkhairi. Maulan Mushi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana magana yana cewa ala fashhadu inni uhibbu Muhammadan wa abgiru kufranan kanaran talhabu. Yace ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayushabu. Yace uhibbu li zatillahi. Duk wanda maganganu ne na Maulan Mushehu, wacce ita yanzu Sheikh Dr. Nasiri ya mana shari'a kai na auna da soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa soyayyar manzo Allah ita ce iksirin sa'adati, sinadarin arziki. Idan kana son ɗaukaka, idan kana son kusaci da manzo Allah, to ka so shi. Idan ka so shi zaka samu kusaci da shi.
Ana samun soyayyarsa ne kuma da yawaita masa salati. Allah ya mu ci gaba da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa da zo, Allah ya girmama wannan mazaunin namu da halartar babban malami, babban shehi, Shema Nazifi Alkarmawi, wanda Allah ya halarta mana da shi a yau. Duk da dai gaje yau an sha tsauri, ba mu samu zuwa, an sha ƙauri to, amma duk da haka ya ga bari dai zo ko gaisa da mu. Muna godiya da wannan halarta. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, alfahar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah sa da mu za a yi suna tunda an sha ƙauri. Allah ya saka da arbai.
To alhamdulillah, yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muke zaune a wannan muhalli mai albarka, na gaishe mu, na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farin ciki ya tabbata gare mu saboda samu mu da inaya ta Allah. Muka ji mu ba dabaran mu ba, ba wayan mu ba, a kulawar Allah da mu. Allah ya shagaltar da mu, ya mana baiwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko muke tafiyar da rayuwar mu cikin bayyanar da soyayyarsa da kuma hidimarsa. Wannan ya ishe mu arziki. Mu zo mu haɗu mu ga 'yan uwa cikin maulidin manzon Allah, 'yan uwa na kirki masoya waɗanda muka yi musu shaida da son Annabi, su ne ku da kuka shirya maulidin nan. Mu kuma kuka yi mana shaida da son Annabi, kuka kirawo mu domin kun san mu na Annabi ne, mu kuma muka to don mun san ku na Annabi ne. Wannan kadai ya isa mu gode wa Allah. Kuma 'yan uwa, liman da yake ta magana babban taron maulidi, yana so ya ce mana babban taron maulidin nan shine na alkiyama. Idan har wani ya ce ba zai zo taron maulidi ba, ya kwantar da hankalinsa, lalle akwai taron maulidin da labudda zai ci. Ma labudda bihi, ko wanda Laraba sun ce fa marhaban bihi. Kuma tashin hankalin alkiyama, duk inda kaga tashin hankali, duk inda kaga wahala, to akwai sauƙi, akwai kwanciyar hankali. Alkiyama akwai tashin hankali, a alkiyama akwai kuma nutsuwa da kwanciyar hankali. Biyu ne kuma a taron da za a yi duka halittar Allah ɗayan biyu ne, imma wanda suke cikin tashin hankali ko kuma waɗanda suke cikin nutsatsu babu tashin hankalin. To ina yi mana bushara, mu da muka yarda da maulidin Annabi, muke zuwa mu zauna mu girmama manzon Allah, mu bayyanar da soyayyarsa, to wallahi mu ne muke da ranar alkiyama, muke da daɗi, muke da walima, muke da kwanciyar hankali, ba za mu san da tashin hankali ba. Amma wanda duk ya ce maulidi ba kyau, yana zagi, yana kushewa, yana baya, to lalle yana daga cikin 'yan tashin hankalin alkiyama. Allah ka kiyaye mu. Maulana Shehu radiyallahu anhu yana magana a fa'iya tasa, yana cewa: azim habibi azimi maulida zal mu'azzimi, fa inna man lam yukrimi maulidahu faqad jafa, wa man yu'azzimhu yanal karamatan wala yubal, in kara jahilan hadal fa innahu qad janafa. Dan uwa, in Shehu Ibrahim, ka girmama maulidi mai girma na wannan abin girmamawa shine Annabi Muhammad. Wanda duk bai girmama maulidin Annabi ba, Shehu ya ce wannan haƙiƙa ya yi wa kansa jafa'i. Wanda kuma duk ya girmama maulidin Annabi, ya yi farin ciki da shi, yana samun girmama girmama da baye-baye daga Allah. Mai girmama maulidin Annabi kada ya kula, kada ya waiga zuwa inkarin mai inkari wanda ya bauɗe ya faɗa a haɗari. Saboda haka ina da kiran 'yan uwa a bisa wannan umarni na Maulan Shehu, mu tsaya cikin maulidi, mu himma, mu ta tayi. Na ma yi magana cewa zancen maulidi, maulidi saboda karaman maulidi, maulidi shine yake bawa masu inkarin su amsa. Yawan maulidi kaɗai ya isa. Wanda ya ce maulidi ba kyau, ku yi shiru.
Sai dai ko ina ko garin zai bari, kafin ya kai garin da zai je ya ɓoye maulidin, dukan hanya sun ishe shi. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mana imani, kuma mu sani zaɓi ne na Allah, ba dabara ba ne, ba wayo ba ne, ba karatu ba ne, ba shekaru ba ne. Inda shekaru ne, mutumin da ya saje gemu ya fari ita yana ƙin alkhairi saboda Allah. Maulidi fa uwa ba abun wasa ba ne. Mun ji Hassan al-Basari, almajirin Sayyidina Aliyu, yana faɗa, ya ce ya ji daga wajen malaminsa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. To shi kuwa idan aka ce an ji magana daga Sayyidina Ali, ai ba a neman kuma a ji daga ina aka jiyo. Kai ma ka sani, wa inna ila rabbikal muntaha. Ya ce na ji malami na Sayyidi Ali ya gaya min cewar wannan duk ya fito daga gidansa ya nufi wajen maulidi, tun daga inda ya fara takawa ya fara tafiya, yana cikin aljanna yake tafiya. Yayin da ya je da'irar wajen maulidi, ya shiga tsakiyar aljanna. To wannan bai ishe mu ba? Kuma idan mutum ya zo maulidi, duk abin da yake zuciyarsa ya kudurta, Allah zai masa, domin akwai ijaba a gurin maulidi. Babu abin da za ka nema Allah bai maka ba. Wallahi ko ɗazu, duk da dai ba zan fasa ba yan uwa, amma zan yi jarwaye. Mun zauna mun sha ƙauri na manzon Allah. Kamar yadda aka sani, mun farar da shan ƙauri bayan an yi haihuwa a Kano. Sai in aka yi haihuwa sai a yi kwana 5 a sha ƙauri. Ana yi Kano da ƙauyukan Kano duk ana yi. Wannan al'ada ce ta mutanen Kano. Amma in ka dubi shan ƙauri, matarka ta haihu jinjiri, an samu jinjiri lafiya, an kuma yi ranar kwana 5, an nama, an ganda, an sha, an yi murna, ai girmamawa ce ga jaririn ko? To ko ban ga abin haihuwar da ya fi cancanta a yi wa girmamawa irin wannan kamar manzon Allah ba. Shekara 15 da ya shige na tana wannan, na ce kai, duk kwana 5 ɗin haihuwa annabi, ƴan uwa duk kuma haɗu mai cincirin do a zawiya a sha ƙauri. To shan ƙauri ba zama za a yi irin wannan zama a yi karatu ba. Misali ga mai girma Allama Barista, ya san yadda ake zuwa a sha ƙaurin nan, duk da dai ba mu gan shi ba bana, amma na yi afuwa saboda amarya tana nesa. Saboda haka za a zauna ne a yi sha romo, a sha romo, a gaisa da yan uwa, inda ɗan bayani a ce a zarkar yan uwa, mu riƙe halin annabi, mu girmama manzo Allah, kowa ya hidima. Wannan ya samu dama kowa ya yi ƙauri. Kaga ai ba karatu za a zo a yi ta yi, amma wannan zaman na ƙudurce wata buƙata muna tashi ta biya, ni ta haye. Saboda haka kar ka zo wajen maulidi kai ka kudurci abubuwa da ya dame ka, abubuwa in ka kudurce kawai kai imani an gama, sai dai wani abun. Saboda mai bayarwar wannan sto ɗin kifa na Allah, mai kula da kayan Allah shine Annabi Muhammad. Innama anal qasim, ya ce wallahi huwal mu'ti. To shi yana nan abin da ka kudurce sai Allah ya maka. A zamanin muna yara, maulidi a gida, tun safe 'yan kasuwa suke kawo kuɗi kulli kulli a kawo gida wajen malam babba saboda maulidi da za a zauna. Wasu kuma sai za a zauna su zo kamar teburin nan haka haka za a ajiye kulli kullin kuɗin ne, a yi karatun maulidi a gama, a yi komai. In gari ya waye, kowa kuma sai ya ɗau kuɗinsa, wannan kuɗin a sa su a kasuwa. Ko yanzu na tunano wasu har yau 'ya'yan 'ya'yansu suna nan da albarkar wannan kuɗin zaman da ake wajen maulidi. Abin arziki a gidajen ya ci gaba, saboda kuɗin da za a je kasuwa da su, ka zo da su wajen maulidi da niyyar za ka sa su a cikin harkarka, to za ka ga abin mamaki. Sai dai yanzu zamani ya yi, ba za ka zo ka ajiye a fili ba, ka kuma ka ce ni ban ce ka ajiye ba. A wannan imanin da ne. Yanzu nan kana ajiyewa, ka ce ka kawo 100,000 ka ko 200, ko ka kawo dala ɗinka gurban da ɗaya guda 100 ka ajiye a nan saboda za ka shiga kasuwa da ita. To harkar ta canja, marifa ta ƙaru.
Ne wani zai ma gaba da shi. Kuma karka damu ko da za ka ajiye wani ya gaba da shi, mu koma marifar ka samu gyaro. Saboda haka kowa ya zo maulidi, yan uwa, a kudurce kuma a yi ƙoƙarin ɗaukan halin manzon Allah. Babu hanyar samun lafiya irin ƙoƙarin koyi da annabi, zuciya ta zama tatas, ba mai laifi, ba ka ganin laifi, ka yi uzuri, komai yake daidai, ka yi ƙoƙari kaɗai ka taɓa haƙƙin kowa. Matarka ta ji daɗinka, ‘'ya'yanka su ji daɗinka, abokan hulɗarka kowa ya buɗe baki ya ji daɗinka, ko kana nan ko baka nan. To an kai haka ka ɗau halin annabi. Idan ko yau ka zama baka nan aka ce an ji daɗinka, kai na mutumin kirki ne, to kai ɗan aljanna ne. Amma ka tabbatar da cewa ka ƙi koyi da halin annabi, ka zama ka gallabi jama'a, harka da kai ba daɗi, mu'amalarka ba daɗi, matarka ma ba daɗi, tsoro take ka shigo. Dubar na ka mutu da hayane da za a yi a ƙare a banza, a kai ka dukan tsaya za ka ci. Saboda haka yan uwa, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana son ma'aiki. Wannan zama kuma da muka saba yi, Allah ka maimaita mana. Kuma tun da kan Shehu Muhammad dan Almajir, Allah ya saka masa da alkhairi, ga mu ƙofar gidansa. Kuma halifa Shehu Malam Faradu, Allah ta'ala ya jaddada masa rahama. Kuma ga halifa Shehu Malam Tijani da a awaninsa, ga halifofi su barista da su yan duka, Allah dai ta'ala ya ƙara dafawa. Kuma Allah ya bar mu hanya, Allah ya sa mu ma muna kan hanyar nan, muna kan wannan tafarki hatta mu ta zo mu ma mu tafi. Yawwa, Allah ka sa mun shuɗe ya ce alhamdulillah, ai da ɗan dama dama saboda albarkacin manzon Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara annabi daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah ya saka da ne wannan irin wannan ganima, ai ba ma bari ta subuce ba. Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka wajen maulidi dausayi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba abin da ke fito da wanda ya wajen maulidi sai ƙauna da soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma manzo Allah in an zo wajen shi, hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghairu mutarini. Manzo Allah bai zai yiwu ba a zo wajen shi neman wani abu a koma ba a samu abun ba, ba a taɓa yi ba. Wato shau yana maganar cewa ban taɓa neman wani abu na kama kafa da manzo Allah ban samu. Manzo Allah ba a zuwa wajen shi, Allah ya yi mashi tsari a zo gaban shi da buƙata ya zama na buƙata ba ta biya ba. Da an zo shikenan buƙata ta biya. Ka kudire kawai ka zo ka zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na fahasa za ta karɓe ka, buƙatar ka kuma za a fahimce ta kuma za ta biya. Wajen maulidi dausayi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Tun da a wannan waje muna tare da Khalifa Sayyidi Muhammadu Muhtar na a Sheikh Arama Malam Hanza, wanda shi ma za mu so ya jima mana kalmomi a wannan zama insha Allah. Don kala bisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعزيزنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم.